A cikinmu nan ba wanda ya taɓa zuwa police station akan wani dalili sai akan Lima. An kai mu police station, state CID, EFCC, ina ne kotu, har ta kai akwai waɗanda ma suna cikin prison a cikinmu. Irin wannan abin ya sa sun haɗi zuciya sun mutu. Akwai da yawa a cikinmu wanda aurensu ya mutu saboda mazajen sun kasa bearing. Yau an zo an ƙwanƙwasa maka, gobe an zo an ƙwanƙwasa maka, har suka sallami matansu. Akwai mu kuma da yawa wanda ba a gidajenmu muke ba saboda muna tsoro. Customers ko yaushe za su iya zuwa su kama mu, su wulaƙanta mu. Sunana Fatima Abdulkarim.
Me ke tafe da
Abin da yake tafe da mu, mun zo kawo ƙorafin wata wadda muka yi order a wajenta, wato Halima Ibrahim. Wanda mu a ƙungiyance dai Kano chapter mu mata mun kai wajen mu 300 da muka yi order a wajenta, kuma mun kuɗi da muka bata ya kai kimanin biliyan 1 da miliyan 600 da wani abu. Kuma gashi duk inda za mu je mu kai ƙararta, duk wani securities mun kai, amma har yanzu abin da muke samu shine ba a san inda take ba, ba a san a ina za a kamo ta ba. Mu kuma customers sun sa mu a gaba. Mu duk inda muke an san inda za a je a kamo mu, a ɗauke mu, a kai mu gaba, amma ita a ce wai duk Kanon nan an rasa inda za a je a kamo ta.
To yaya aka yi kuɗaɗen naku suka dimliya a wurinta?
To da farko dai mu mata ne masu order. Tun farko muna order tamu ta kanmu, wato personal order. Mu siyo kayanmu daga China mu kawo, sai ta zo ta nuna mana cewar idan muka zo muka haɗu gabaki ɗaya, instead of mutum zai siya 100 ko 200, in muka haɗu gabaki ɗaya za mu siyo kaya fin 10,000, to za mu samu kayan da sauƙi sosai. Da dai muna tunanin kamar ba haka ba ne, sai muka fara na farko. Da muka fara na farko kuma aka yi successful. For instance, za mu je mu siyo kaya a China kamar a ₦5. Ita sai ta nuna mana a wajenta in muka haɗu za mu iya samun kayan nan a ₦1. Though an samu ɗan tsaiko kafin kayan su zo, amma customers sai suka nuna su sun fi son a yi natan saboda wannan sauƙin duk da daɗewar da ake yi. Kuma at the end sai suka zo suka nuna su ba su san ma da wata Lima ba, su kawai mu suka sani.
Zuwa yanzu ba ku shigar da hukumomi cikin maganar taku ba?
Zancen da nake gaya miki kenan, ba irin hukumar da mu kai wa ba. Mun kai wa jami'an 'yan sanda, EFCC da dai duk sauran hukumomi, amma abin da ake ce mana shine ba a san inda take ba. Sai an same ta sannan za a iya ɗaukar wani hukunci a tattare da ita. To ita ba a san inda take ba, an kasa tracing ɗinta.
To yanzu me kuke buƙata a yi muku?
Yanzu abin da muke buƙata, muna roƙo kuma muna nema da duk wanda zai iya yi mana wani taimako game da kamo Lima don ta zo ta biya mu haƙƙinmu, a daina matsa mana, a bar mu mu sake. Don Allah duk wani wanda ya san yana iya yi ga gwamnati, masarauta da ko individual person ne wanda yake ganin zai iya mana wani taimako, da Allah muna roƙo don Allah a taimaka mana. Ba wai don wai kuɗin ba, saboda muna cikin tashin hankali. A cikinmu nan da kuke gani akwai wa'inda sun mutu saboda mun fuskanci tashin hankali wanda ba mu taɓa gani a rayuwarmu ba. A cikinmu nan ba wanda ya taɓa zuwa police station akan wani dalili sai akan Lima. An kai mu police station, state CID, EFCC, ina ne kotu, har ta kai akwai wa'inda ma suna cikin prison a cikinmu. Irin wannan abin ya sa sun haɗi zuciya sun mutu. Akwai da yawa a cikinmu wanda aurensu ya mutu saboda mazajen sun kasa bearing. Yau an zo an ƙwanƙwasa maka, gobe an zo an ƙwanƙwasa maka, har suka zama fed up suka sallami matansu. Akwai mu kuma da yawa wanda ba a gidajenmu muke ba saboda muna tsoro. Customers ko yaushe za su iya zuwa su kama mu, su wulaƙanta mu. Kuma su ba ruwansu, cewa suke ba ruwansu da Lima. Whereas lokacin da za a fara mun nuna musu joint order ne kuma suka yarda da haka, amma yanzu duk sun ƙi yarda. Muna roƙo ga duk wanda yake da yadda zai yi, don Allah ya taimaka mana, don Allah a daina kama mu, don Allah a bar mu mu zauna a rayuwa yadda kowace mace take zama, saboda mu ba mu muka ci kuɗin nan ba. Ba mu muka ci kuɗin nan ba, kuma ba mu san za a yi haka ba. Kuma da consent ɗin wa'innan customers ɗin namu, da consent ɗinsu aka yi. Don Allah don Annabi muna roƙo da duk wanda yake ga zai iya mana wani taimako a kai, don Allah ya shigo ya yi mana, saboda muna cikin firgici.
Yaya yanayin business ɗin naku yake, ma'ana da me da me kuke siyarwa?
Ok, business ɗinmu Tana kawo kayan kicin, furnitures, atamfofi, jaka da takalmi da duk abin da ma dai ta gani tana yi. Muna yin business ne online da ita. Ta sa mu a group, ta turo kaya a cikin group ɗin, in muka gani mu ma mu ɗauka mu tura group members ɗinmu, saboda duk muna da group dama can initially ai business ɗinmu ne muna yi. Shine yadda muke yin kasuwancin mu da ita.
Ta yaya kuka yarda da ita da har kuka amince da ita kuka ba ta wannan kuɗaɗe haka?
To, ai kamar yadda na ce miki, ita ma order take kamar yadda da muke order. So most likely mun san gidanta, mun san inda take, mun san 'yan uwanta, mun san komai da komai. Sannan kuma sai kuma shi transaction ɗin a online ake yin shi. Da kaɗan da kaɗan muka fara, duk wata ake tura order. Da ta farko, da ta farkon, da ta ƙarshen wata, da ta tsakiyar wata. A haka a haka mun fi shekara, initially in installment muka tura kuɗin. A hankali a hankali har muka tara wa'innan kuɗin. Kuma su wannan kuɗin da muke magana ba fa kuɗi ba ne na mutum ɗaya. Zan iya ce miki dukkan ma matan Arewa suna cikin wannan, saboda ko 2,000 ne ko 3,000 kin tura wa wata customer, ta turo miki wannan, ta turo wannan, a haka muka haɗa wa'innan kuɗin har muka samu matsala da ita at the end. Ta zo ta dinga ce mana mu sa shipping, mu sa shipping. Daga baya abin da yasa abin ya kowa ya zama fed up. Though kaya suna daɗewa, amma in ta ce mu sa shipping baya wuce 3 to 4 months. Daga baya sai ta shigo da kawai sai ta je ta samo kaya a cikin kasuwa, ta jera kamar ƙwaya 100 a falonta, sai ta ce a sa shipping, a sa shipping. Kuna sa shipping, first people da suka fara sa shipping sai ta ba su, ina kaya babu, ina kaya babu, har ta kai customers haƙurin su ya ƙare. Sannan kuma ta yi mana ƙaryar waɗansu kaya wai extra ne, su already sun riga sun zo. Dan akwai wadda a cikin mu ma ita tsakaninta da Lima ina ga order da ta yi bai fi na 2 million ba, amma a wa'innan extra ɗin sai da ta sayi kayan miliyan 8 a wajenta, saboda tana ganin ga kayan sun zo.
Kafin ku bata kuɗaɗen ku, ba wata hukuma da kuka fara shigarwa da ita cikin harkar business ɗin naku?
Eh to, a gaskiya ba mu shigar da kowace hukuma ba, saboda business ne wanda mu muke yi. Mun san shi, mun san ya yake yi. Haka customers ɗinmu akwai yadda tsakaninmu da su, sun san mu, sun san gidajenmu. Haka ita ma mun san ta, mun san gidajenta, mun san gidajen iyayenta. A yanzu ne ta tattara ta gudu, babu ita, babu mijinta, iyayen nata, gidan iyayen nata shi ma ta sai da shi. Ta ɗauke su, ba a san inda suke ba, don mun taɓa kama mahaifiyarta, ta ce ita ma wai bata san inda take ba, neman ta take akan tashin hankalin ne ta ma bar gidanta. Amma yanzu ita ma uwar ba a san inda take ba.
Waɗanne shaidodi kuke da su?
Eh, muna da shaida, saboda ai ba cash muke bata kuɗin ba. Akwai bank statement, saboda ta bankin ta muke tura mata kuɗi. Ko nawa muka yi, shi yasa muna da shaidan mu da irin transaction ɗin da muka yi da ita da kuma nawa nawa ta ba mu. Tunda kafin ma ta ɓata daga kafin ma ta gudu, sai da yawancin mu muka yi lissafi da ita. Kuɗinki a wajena nawa ne? Kuɗina kaza ne, na ba kin bani kaza, kin bani kaza, kin bani kaza. So muna da wannan.